Duk wanda ya ce da kai ba matsi da zafin talauci ne yake jefa da yawa daga cikin matasa harkar laifukan garkuwa da fashi da makami ba, to ba shakka bai san halin Najeriya da matsayin da take ciki a yanzu ba. Hankali ba zai taɓa ɗaukar cewa mutum mai hankali a saka shi a cikin zugar 'yan fashi ko a bashi bindiga a je a yi garkuwa ko a yi fashi da makami, bayan an samu maƙudan kuɗi a ɗauki kuɗin da ba su wuce ₦2,000 ba a bashi, kuma gobe a ƙara saka shi a cikin wannan zuga ya ƙara komawa a ƙara aikata wannan ta'asa da shi. Wannan matashi da kuke gani a cikin wannan hoto yaro ne ƙarami mai raunin shekaru, duk da yake dai yayin da ake tattaunawa da shi ya bayyana cewa yana da aure, to amma kuma yaro ne ƙarami. Ma iya cewa ma raunin hankalinsa ne tare da talaucin da yake cin sa yasa ake saka shi a cikin zugar 'yan fashi. A cikin tattaunawar da aka yi da shi ya bayyana cewa idan aka yi wannan fashi ɗin ana ba shi ₦2,000 ne, wani lokacin ma hana shi ake yi. Tare da haka kuma shi ɗin an yi amfani da shi wajen sace ƙanin mahaifinsa domin a karɓi kuɗin fansa. To amma kuma menene ya faru bayan an bada kuɗin fansa ɗin? Shin an saki wannan kawu nasa ko ba a sake shi ba? Ta yaya aka yi suke kai hare-hare? Duka dai a cikin tambayoyin da jami'ai suka yi wa wannan bawan Allah ya ba su kamar yadda za ku saurara. To amma kuma kafin mu fara kallon wannan shiri, bari mu bada wannan saƙon.
Farin cikin kuma aurata, farin cikin al'umma. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil da ke Maiduguri a babban layi ta zo muku da ingantattun magunguna na gargajiya. Haka zalika wannan cibiyar tana tallata muku ingantaccen maganin maza masu larura. Sannan yana magance matsalar sanyi kowanne sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, ko ciwon mara na mata da rikicewar al'ada tare da rashin sha'awa. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Ko wanda yake aikata istimna yana biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar mutuwar gaba ko rashin haihuwa. Yana magance rashin ƙarfi tare da saurin inzali. Waɗannan magunguna suna matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Sannan suna ba da ingantaccen maganin diabetes, ciwon suga tare da hawan jini. Dubban mutane sun karɓa kuma sun yaba da aikin maganin. A ko ina kuke a faɗin duniya za su tura muku wannan magani har zuwa inda kuke. Dukkan wanda yake buƙatar waɗannan magungunan zai iya kiran waɗannan nambobi kai tsaye. Waɗanda ba sa Najeriya za su iya yin magana a WhatsApp kai tsaye ta wannan lambar. Adireshinsu suna Maiduguri, babban layi, saman bene na gefen masallacin Yarbawa, shago mai lamba 1.
Haɗuwa da su ta sanadiyar san su kenan.
Yanzu shiga ka wannan harka, kimanin mutum nawa ka kashe?
Ai ni shiga na wannan harka ko bindiga ban taɓa riƙewa ba.
To kai sanadiyar satan mutane nawa?
Sanadiyya guda ɗaya ne wanda na ɗauki lamban ƙanin babanmu na ba Ayuba ya tura ma Isa aka je aka kashe shi ne wanda ne sanadiyyar. Sauran duk wanda zan lissafo muku kiran mu ake yi, kiransa ake yi, aka kira sai aka kira ni ma sai mu haɗu.
In na fahimce ka, shi wannan ƙanin baban naka da ka ba da lamba shine aka kashe?
Eh, shine aka kashe shi.
Ƙanin babanka?
Eh.
Shi waye wannan?
Alhaji Kadade.
To sun lissafa abubuwa da ya faru da dama, an ce da kai aka yi satan leprosy, wato asibitin kutare.
Zahiri.
Aka ɗibi mutane takwas. Ka san kun kai farmaki ofishin 'yan sanda.
Zahiri.
Kana cikin wanda suka kai farmakin nan a lokacin kana wajen?
Ni lokacin muna wurin gidan ne. Wanda ya zo ya kawo farmaki ƙofar ofishin 'yan sanda Isa ne.
To kun je kun ɗauki Profesa Aliyu Muhammad da ke nan Wusasa har aka kashe ɗan shi. Wannan da kai aka kitsa ko kai ka kitsa shi?
Ba ni na kitsa shi ba.
Amma da kai.
Ibrahim Dogo shi ya bada aikin. Amma ni sun taho da ni ne akan akwai inda suke tunani wasu kwazanzami ba za su gane ba, zan nuna musu hanya. Amma Ibrahim ya bada aikin kuma an kashe shi.
An ce akwai wata likita ma da kuka
Kwanan baya kun je zangon nan, zangon Zangon shanu, kuka ɗauki mace mai ciki.
Mun je zango. Mun ɗauki wata mace a
Aka yi artabu da ku. Ba mu bayanin yadda abin ya faru.
Nan ma nan da Usman mai adda da Hamisu su suka kira aikin, suka kira mu nan da Nuhu da Nura da Idi da Sha'aibu.
To yanzu
Miliyan nawa kuka karɓa a hannunsu?
Ai ni duk ban bi su dauji ba, su gaya min kuma abin da aka ba su.
Nawa aka baka kai?
A na lebresi da suka zo sun bani 2,000, suka ce man sai in sun je diyan da kenan zan ji a waya. Da suka je kwana biyu na ƙara kiransu a waya, suka ce man idan ina da ƙarfi in zo in karɓa. Tun daga nan ban ƙara yi musu magana ba. Wa'innan ma duk da aka zo aka yi ban ma musu magana saboda abin da ya faru ba.
To na bayan fa nawa aka baka?
Ko sisi ba a bani. Wannan 2,000 da aka bani a lebresi shi kenan abin da aka bani.
Kun karɓi miliyan 10 wajen Profesa Aliyu Muhammad. Nawa aka baka?
Ba su gaya man yanda aka bani, ba su gaya man yanda aka bayar ba, kuma ba su bani ko sisi ba a wannan.
Kana da bindiga taka?
Ban da shi.
Ina kake, ya kake kana shiga cikin masu makami kuna tafiya aiki?
Ni iyakan wuƙa nake ɗauka.
Yanzu tana ina wukar?
Wukan tana gida.
A ina ka ajiye ta?
Wukan tana saman kushin ne. Mata ma na bin mata na tana yanke yanke da shi, yanzu ma ban ɗauka tun daga.
Kana da mata?
Kana da aure kenan?
Ina da mata.
Ƴaƴanka nawa?
'Yar ƴana ɗaya ne, watan ta ma 4 ne.
To yanzu gashi hukuma ta samu nasarar kama ka.
Zahiri.
Ya kaji da aka ce an kama ka?
Na ji wani iri a jikina.
To ka yi nadamar aikata hakan?
Ina makaina addu'a da ma 'yan uwa musulmi. Allah.
To fa 'yan uwa, duk wanda ya saurari jawaban wannan yaro ya san cewa babu abin da ya jefa shi a cikin wannan musiba sai zafin talauci da matsin rayuwa. Don haka babu abin da zamu ce ga waɗanda suka jefa Najeriya a halin da take ciki sai dai Allah ya isa.